Mun zo gabatar da aiki ne a wannan gari naku.
Na'am.
Sai na ce to kafin mu fara aikin da ya kawo mu, bari mu zo fada mu fara mika gaisuwar mu ga mai gari da kuma mutanen gari baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Saboda an ba mu labarin cewa mai garin yana da karamci sosai da sosai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shi ne na ce to bari mu zo mu ɗan shigo mu ɗan yi hasafi saboda ɗan hasafi.
Masha Allah.
Shati, kamar akwai matsala a wajen nan.
Matsala?
Wace irin matsala kuma?
Gurin nan yanzu na lura kamar ba mu kaɗai ba ne, an samu wasu 'yan sa ido. Lalle lalle ya kamata mu canja wa Zara gurin ɓuya daga nan wajen.
Baba, kai zaka koya min aiki na? Ya kamata ka tsaya a matsayin ka, kar ka ƙetare layi fa.
Shati, da gaske nake faɗa miki wannan magana. Duk lokacin da matsala za ta faru, a jikina nake jinta. Kuma yanayin da nake ji yanzu ya tabbatar min cewa lalle lalle akwai matsala a gurin nan, Shati.
Babawa kenan. Me yasa lokacin da na ƙura tunaninku da kai da mai gidanka baka shiga irin wannan yanayin ba?
Shati, ni ɗan adam ne. Akwai adamiya a tare da ni. Babu yadda za na zama 100% right all the time kamar yadda ke ma kike a yanzu.
Ta ina lafiya ta ta zama lafiyarka?
To shikenan, naji, naji. Muƙaddara ma ni ƙaryar nake. Ni yanzu farin cikin ki nake so. Me zan miki? Me zan yi in faranta miki?
Duk abin da na faɗi za ka yi?
Me zai hana?
To, na farko, ina son ka rage farashin gonakanka da kuma gidajen hayan da kake bayarwa.
Kina so a rage kuɗin hayan gidaje na?
Da gonakai.
Da gonakai na. Da kuma me?
Ina son ka dinga fidda zakka ma mabukata.
Duk an gama, duk kuma za a yi haka.
Ina son ku shiga nan, duk abin da kuka gani, kar ku bar komai.
Babu waje mu matsa ko mu matsar da kyana.
Babu inda zan je. Zara! Zara!
From the reigning director, Dan Hausa.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan, lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Za ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi.
Ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je ku biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Wanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakka raina mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues ɗin ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.